Masu kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Kuma kamar yadda muka ba da sanarwa cewa a yau ne za mu tattauna tare da Alhaji Sanusi Lalan Gusau, wanda ɗan gwagwarmaya ne, kuma mun sha ganin shi a kafafen yada labarai kama daga na cikin gida da na waje. Kuma karo na farko ya zo wannan gidan TV inda za mu tattauna tare da shi kan abin da ya shafi harkar siyasar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin, kuma tare da mai ɗaukan mana hoto Usman Usman. Alhaji Sanusi Lala, muna ma barka da zuwa a cikin wannan gidan TV karo na farko.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ga al'adar wannan shiri, ko da ma muna gayyato baƙi ba don komai ba don su muna fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi harkar siyasa. Kuma kamar yadda muka ba da sanarwa, yau ne za mu tattauna tare da Alhaji Sanusi Lalan Gusau, kuma inda zai taɓo muna abin da ya shafi harkar siyasa. Alhaji Sanusi, kasancewa yanzu muna kakar siyasa, za mu iya cewa yanzu ƙasa da kwana 3 zuwa 4 za a gudanar da zaɓen 'yan takarar shugaban ƙasa da kuma majalisa da kuma sanatoci. Ya kake ganin yadda wannan jam'iyya ta PDP da APC, idan aka auna sikelin ɗan takarar jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, me za ka ce?
To, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka yi tsokaci na auna sikeli tsakanin ɓangaren jam'iyyar guda biyu, zan iya cewa mu yanzu a jihar Zamfara ko a Najeriya, za mu iya cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar adawa a wannan ƙasa da kuma jihar Zamfara, domin irin karbuwar da muka samu da kuma 'yan takarkarinmu da suke da quality da nagarta da kuma zumma kawo sauyi a wannan ƙarni. To, za mu iya cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar adawa, domin mu yanzu ranar zaɓe ɗaya muke jira mu da umarnin dokar ƙasa ta tanada domin mu tabbatar da cewa 'yan takararmu za su yi nasara da izinin ta'ala.
Kasancewar jam'iyyar APC ta samu gagarumin nasara a zaɓukan da suka wuce, saboda kasawar jam'iyyar PDP a wannan lokacin yasa aka anshi mulki a gare ta.
Ba kasawa ba ce.
To, ai wasu mun tattauna tare da su a nan sun nuna kasawar jam'iyyar PDP a wannan lokacin shi yasa jam'iyyar APC ta samu dama karo na ɗai har karo na biyu. Yanzu kana ganin cewa jam'iyyar APC a wannan karo za ta iya faɗuwa zaɓe, kasancewar yau mun ga yadda aka tarbi ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Lagos, za mu iya cewa ko ina al'umma ne? Kana ganin wannan ba barazana ce ga ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar?
To, alhamdulillahi, kamar yadda kai magana cewa an ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar PDP aka zaɓi jam'iyyar APC, to dama shi Allah idan ya yi ikon shi babu wanda zai ce ba daidai ba ne. Amma ina mai tabbatar maka da cewa dama kaddara ce da niyyar su fahimci cewa li'imar da Allah ya ma 'yan Najeriya ce suka burtuce, suka rasa godiya. Allah ya azabta su da jam'iyyar APC, ta azabtar da su, ta kawo sauyi mai muni na tashin hankali da kunci da rashin tsaron da ya ƙara addaba wannan ƙasa. To kaga ya tabbatar ma ɗan Najeriya cewa waccan hasada da ƙiyayya da an ka ɗora ma jam'iyyar PDP, to kowa ya je a jiki ne, kuma an tabbatar da cewa ba jam'iyya ba ce, wata haɗaka ce ta biyan buƙatu da aka yi amfani da ƙabilanci da kuma nuna cewa wannan mutanen da a cikin waccan tahiyar suka zo suka yi zagon ƙasa, aka yi abin da aka yi har aka zo wannan bagire. To alhamdulillahi, Allah ya riga ya haska gaskiya ta halinta, an fahimci cewa jiki magayi, an samu sauye-sauye na kunci na tashin hankali a cikin wannan jam'iyya ta APC, jam'iyyar ta shekara 8 ta gaza kawo sauyi ko kwara guda a wannan ƙasa. To kaga shi ya tabbatar mu 'yan Najeriya cewa ba su yi unhwani da damar da Allah ya ba su ba wurin nuna mubaya'a da kuma hamdala da ni'imar da Allah ya ma 'yan Afirka. Misali, zan iya cewa Afirka, domin babu wata jam'iyya Afirka da ta yi ƙarfin jam'iyyar PDP.
Ita ce jam'iyya sukutun wadda ta shekara 16 tana mulki, kuma ta kawo sauye-sauye daban-daban a faɗin Najeriya. Aka samu ci gaba ɓangarori daban-daban. Lokacinta ba a samu taɓarɓarewar tsaro ba, ba a samu taɓarɓarewar sauyin kuɗi ba, ba a samu taɓarɓarewar ilimi ba irin lokacin da jam'iyyar APC ta shekara 8 kacal aka samu kai cikin wani hali na ƙaƙa na kai.
To, masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, idan yanzu kuka kamo mu kai tsaye, muna tattaunawa tare da Alhaji Sanusi Lalan Gusau, kuma matashi dan gwagwarmaya wanda ya saba fashin baki a kafafen yada labarai na zamani cike da wajen jihar Zamfara. Alhaji Sanusi, za mu dawo a jihar Zamfara. Kasancewar jihar Zamfara jiha ce wadda take fama da matsaloli daban-daban, ko da shi wannan mai girma gwamna ya anshi wannan jiha, ya isko wasu matsaloli da yawa wanda har yanzu dai ba a shawo kansu ba. Kwatsam sai kuma muka ga shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya fito ya nuna sha'awar shi, ko kuma al'umma sun nuna cewa ya fito takara. Yanzu idan aka auna sikelin shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, ya kake ganin awansu?
To, magana ta gaskiya, kaya kuskure, domin ka auna Matawalle da Dauda kuskure ne mai nauyi wanda ba zai iya misaltuwa ba, saboda tazara ba ta da adadi. Tazara ce mai zurfi wadda idan za ka auna ga sikeli ba za ka ma kwatanta irin Dr. Dauda ba da irin dan takarar jam'iyyar APC, saboda ba tsarin su guda ba, ba kuma nagartar su guda ba, gogewar su guda ba, kwalitin su guda ba. Ya kamata ka samo jajirtattu wanda ake alfahari da su a duniya, ka kwatanta su da irin Dr. Dauda Lawal Dare, domin su ne tsarin aza a sikeli a siyasa da kuma harka ta yau da kullum a mu'amalar rayuwa. Domin Dauda Lawal Dare ba mutum bane za ka ɗauko irin wai ka ce wai a auna su tsakanin shi da gwamna mai ci na yanzu. Wannan kama ya kuskure zan iya diba, domin ba tsaran kwatan abin nan bane, abin ma'auni bane tsakanin su, don tazara tana da zurfi sosai tsakanin Matawalle da Dr. Dauda Lawal Dare. Domin Dr. Dauda Lawal Dare, zan iya gaya ma kamar yadda muka saba faɗi cewa mutum ne wanda duniya take iya alfahari da shi fannona daban-daban. Ya anshi lambobin yabo ƙasashe daban-daban na duniya wanda ake alfahari da ire-iren wa'annan makarantun da suke karrama shi da gogewar shi da irin ganin yadda yake ba da ci gaba a harkar matasa a fanni daban-daban, tun daga nahiyar Afirka har ƙasashen Turai. Ya je ya yi abubuwa wanda suka kamata a jinjina mishi kuma an yaba mishi. To kaga magana wanda zaka tsaya da tsakanin dan ban raba kawai irin local ɗin nan na local government da irin gwamnan jihar Zamfara, gaskiya ba su da wani bambanci.
To, wasu masana suna cewa, ko kuma abin da muke gani tun 99 da aka dawo dimokuraɗiyya zuwa yanzu, ana cewa jam'iyyar PDP ba taɓa cin zaɓen jihar Zamfara ba, hands down. Ko shi mai girma gwamna da Allah ya bashi wannan mulki, ya bashi ne ta hanyar kotu, ba ta hanyar zaɓe ba.
Barin gaya ma, ina zuwa, ina zuwa. Duk wanda ya ci jam'iyyar PDP bai taɓa cin gwamna a Zamfara ba, ya yi kuskure, domin Matawalle Maradun da ba zaɓe cewa za a bashi ba, ai akwai jam'iyyu da yawa. A ɗauko mai APGA a bashi, ko a ɗauko Sanata Ɗan Saro a bashi. Ai ƙuri'a ce aka zuba mishi ya kai shi wannan bagiran. Inda bai ci zaɓe ba, ai ba za a bashi ba. Da haka magana cewa wai jam'iyyar PDP ba taɓa cin zaɓe ba, wannan rashin lissafi ne kuma da rashin tsayawa ka dibi menene ake akan shi. Domin wannan kuskure ne ɗan Najeriya ya dibi jihar Zamfara ya ce wai jam'iyyar PDP ba taɓa cin zaɓe ba. Inda ba ci zaɓe ba, shi wannan zai iya zama gwamna ne? Ai zaɓen shi aka yi. Da haka wannan ku daina irin wannan maganganu. Mu ba maganganu ba ne muka ganin cewa abubuwa ne da kamata a ce ana tattauna irin wannan kalma.
A wannan lokacin, zan gyara ma magana ka. A wannan lokacin shi an takarar jam'iyyar APC Koguna yana da ƙuri'a kusan 500,000 da wani abu, shi kuma yana da ƙuri'a 150,000 da wani abu. To idan aka auna su, shine cin zaɓe?
To yanzu bugun ɗanyen kaɗan yadda jam'iyyar APC ta yi, kana ganin ko 10% tana iya samu a jihar Zamfara, a Najeriya gaba ɗaya? 10% na tabbatar da an shiga zaɓe jam'iyyar APC ba ta iya kawo shi a jihar Zamfara. 90% jam'iyyar PDP ake a jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. To wane ne wanda yake iya kara da jam'iyyar PDP duk Najeriya, musamman a jihar Zamfara? Dauda ɗaya ne ɗan takarar da babu irin shi a jihar Zamfara, ba taɓa yin iri ne ba.
Da haka duk wani mai farfaganda siyasa ko kazahi ko yare ko wasu abubuwan da suka bata, wannan ta rage gare shi. Amma ina mai tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC a jihar Zamfara kashi 10 ba za ta iya samu cikin 100 ba, domin ba su yi abin da ya kamata har jama'a. A matakin jihar Zamfara babu wani abin da jam'iyyar APC za ta iya gwada ma al'umma domin su ƙara zaɓen ta, babu shi. Shi ya tabbatar mana cewa kashi 10 zai mu jam'iyyar APC.
Honorable, kana magana Matawalle, gwamnan jihar Zamfara.
Na'am. Na'am.
Irin yadda muka ganin wasu ke faɗin cewa irin ayyukan da ya yi, kama daga Government House, House of Assembly da wasu wurare wanda ya inganta su.
Gaskiya.
Wasu suna cewa a tarihin jihar Zamfara a taɓa samun wanda ya yi ayyuka ba dai ingantattu wanda za a zo a gani na tsara irin shi. Me za ka ce?
Gaskiya ne. Kamar yadda muka saba bayanai a kafafen yada labarai irin wannan, mun sha faɗi, mun yi a rubuce, kuma muna faɗi, kuma zan ƙara maimaitawa: jihar Zamfara ita ce jiha kaɗai a arewacin Najeriya da ba ta da gidan gwamnati. Jihar Zamfara kaɗai ce ba ta da government house. Jihar Zamfara ɗaya ce a tarihin Najeriya aka yi budget aka gyara majalisar dokoki. Jihar Zamfara kaɗai ce aka yi budget na biyu aka sa CCTV. Jihar Zamfara kaɗai ce aka yi budget na shekara guda, aka ɗauko kuɗin wannan budget ɗin aka gyara presidential lodge da ita. Ina talaka zai amfana? Aka zo aka gyara katangar local government, dan gidan gwamnati ba gidan gwamnati ba ne, local government ce. Ina kalubalantar duk ɗan jihar Zamfara ya faɗa mana cewa gidan gwamnati ne ba sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin Gusau ba ce. Kamar yadda ka faɗa ma, da an ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, da yanzu sun yi ƙara. Ina ganin da gidan gwamnati sai dai koma wani ofis ko wata plaza a kama haya, amma Zamfara babu gidan gwamnati. To irin wannan ci gaban, a rushe mana Gusau Hotel, a wannan asibiti da kake gani ta Farida, tun zamanin Turawa an ka gina ta, yau gwamnatin Zamfara ta rushe ta, ba ta yi wata irin ba ta yi ba.
Kana ganin ba
Wannan gidan asibiti da aka rushe tun zamanin Turawa, mulkin Turawa an ka mana ita, yau an zo an rushe ta. Babu gwamnatin da ka iya sake gina irin wannan wurin. Ko da aka rushe ta, ko kwasgani ba ta yi ba. Henti kawai wannan wurin yaka buƙata, amma saboda rashin kishi da kuma son rashin sanin makama aiki, aka zo aka rushe mana wannan wurin. Gusau Hotel aka zo tun zamanin Shagari, daga Turai, daga Germany aka kawo annan karafin da aka kawa Gusau Hotel, aka yi Yawuri, aka yi Sokoto, aka yi Shukura, aka yi Sokoto Hotel, aka je abin nan Birnin Kebbi, Argungu aka yi. Amma yau wannan wuri sauran jihohi suna cin gajiya wannan, amma mu an zo an roshe, kuma an sai da wannan kayan ba kan ka'ida ba. Aka zo jihar Zamfara aka yi amfani da ƙarfin mulki, aka tara taraktoci na gwamnati, aka yi gwanjon su wanda ba kan ka'ida ba, ya saba ma sashe na 5 cikin kundin tsarin sai da kayan gwamnati. Haramun ne ka sai da kayan gwamnati wa'anda aka yi sa cikin budget aka saye ba tare ka bi dokokin da doka ta tada ba kafin ka salwantar da su. Amma ina kayan suke? Babu aikin, babu kuɗin. Ina kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke an, gwamnatin jiha ke an so a gwamnatin tarayya? Wani aiki an kamar da su? Ina mai tabbatar maka da cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan, insha Allah, da Dauda Lawal Dare zai kwato mu talakawan jihar Zamfara haƙoƙansu da aka hayi.
Amma wayannan maganganu da ka yi ba zargi ba ne kake yi?
Wannan ba zargi ba ne, domin dai an rushe Gusau Hotel, an rushe King Fahad, an rushe asibitin Farida wadda an kama da tun zamanin Turawa, an zo an hana yaran mu zuwa makaranta tun 2017, ba a ƙara biya ma yaran jihar Zamfara.
Ya yi kasan komai ana samun update
To update an gina ko bukka babu cikin wurin nan.
Amma dai kila yanzu an ƙara
To kwana nawa na rage mai ya sauka ba Dauda mulki?
An ƙara bashi da Ya ƙara bashi.
Ai ba menene? Wace irin dama?
Ko first tenure El Rufai.
Ai ina mai tabbatar da Allah kai haƙuri.
Eh, suna faɗan haka na.
El Rufa'i, ka daina comparing din da Nasiru El Rufa'i da gwamnan jihar Zamfara. Ba wannan magana adawa siyasa ba ta ko taso ba. Mutumin da ya gaza riƙe gida ne har kake magana ya sake gyara gada. Allah shi ƙara maimaita mana mulkin jam'iyyar APC a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya, domin ina mai tabbatar maka ko da ƙarfe 11 za ta buga na sahi, gwamnan jihar Zamfara ya riga rana faɗuwa, domin jam'iyyar APC ta gaza riƙe amanar da an kamata bata ma al'umma komai ba. Ina mai tabbatar maka da cewa za ku samu sakamako, mutanen jihar Zamfara za su ga sauyi da salon mulki irin na masu ilimi, irin na cancantattu wanda ya kamata su ci gaba da jagorancin wannan jiha, domin za a ɗora jihar Zamfara bisa ga tsari mai kyau insha Allah idan Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamna nan da 'yan kwanaki kaɗan.
Abu na ƙarshe, honorable.
Na'am.
Kasancewar wannan gwamnati ta jihar Zamfara Za mu iya cewa dukkan wani tsohon gwamna da ya yi gwamna a jihar Zamfara yana a cikin wannan jam'iyya ta APC. Duk wani tsohon sanata, inda yana da rai, yana a cikin wannan jam'iyya. Dan majalisa, duk da wani jigo a jihar Zamfara wanda an ka asasa siyasa ko kuma wanda ya shigo daga baya rai mukami, za mu iya cewa yana tare da shi Matawalle. Idan ka dubi irin shi Dr. Dauda Lawal Dare.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bari in tsaye da kai a nan. Bari in baka tarihin abin da haɗuwarsu take nufi. Haɗuwarsu ta yi ƙarfin Allah ya wace su, shine taken su. Garka dar ga ƙara, haɗuwarsu ta yi ƙarfin Allah ya wace su. To ina mai tabbatar maka da cewa ina talakawan da a tare da su? Me an kama talaka? Har yau ana zuwa gwamnati na cewa ku ƙara ba da dama. Ce irin dama ce? Dan haka wai mu haɗa ka wane na ciki, wane a ciki, duk daga baki ɗayan su aka cire kujerar ta gwamna, wane ne su? Sun kai matsayin da Dauda yake a kan shi yanzu kafin ya zama gwamna?
To ana cewa jam'iyyar PDP ba ta da structure, ma'ana
Ya hidda kundin tsarin yadda zai gabatar da mulki idan Allah ya bashi zaɓe nan da kwanaki kaɗan ya zama gwamna, yadda zai saita mana jiha, noma, ilimi, kiwon lafiya, tsaro da ruwan sha. Kake magana cewa ba ta da tsari? Akwai wata jam'iyya a Najeriya wadda ta wuce jam'iyyar
Ma'ana irin jigo wayanda za a
Jigo, Allah shi Dauda ya riƙe, kuma shi zai mishi sakayya, ya riko da hannun shi ya bashi jihar Zamfara, kuma ya riko da hannun shi ya zama silar gyara jihar Zamfara da matsalolin da ke damuwarta.
To cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To saƙon da nake so in isar ga jama'ar jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, mu yau hukumar zaɓe an yi taron masu ruwa da tsaki da jam'iyyu da sauran masu sa ido. Alhamdulillahi, hukumar zaɓe ta hidda sanarwar cewa cikin hukumomin nan da dokar ƙasa ta yi unhwan da su guda 27 da an kama rijista, waɗanda su ne da tambarin sarki a wannan ƙasa, haramun ne a ga wani ranar zaɓe wanda ba jami'in tsaron da dokar ƙasa ta yarda da shi ba. Idan kun ka gane, ku kama shi ku kai mu hukuma, domin mun ji labarin an yi shirarwa waɗanda sun san ba su da nasara za su zo da ta da harwaci a runhunan zaɓe. To insha Allahu ina kira ga al'ummar wannan ƙasa, musamman jihar Zamfara, ranar zaɓe gada wani ya zo ya ba ku tsoro da cewa shi jami'in tsaro ne domin jiha ta yi shi. Ba su da hurumin shiga zaɓe, ba su da hurumin a gansu a ranar zaɓe, ko da ya nufin su sanya, an haramta musu. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Idan suka yi kuskura haka, muna kira ranar zaɓe matasa ga ku yadda a yi tashin hankali, ku bi doka. Amma idan kuka ga wani ya zo da sunan uniform wanda ba na dokar ƙasa ba, ku kama shi, ku riƙe shi, ku tabbatar da kun hannunta ma hukuma shi domin a hukunta shi ya zama izina ga na baya.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da kuma ansa wannan gayyata tamu da kai. Muna godiya.
To ni ma ina godiya.
Masu kallon mu da sauraron mu da za su kalle mu a nan gaba, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Sanusi Lalan Gusau, wanda matashi ne ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, wanda ya daɗe yana ba da gudunmawarshi a kafafen yada labarai kama daga na zamani, wato social media, da kuma conventional media. Muna godiya once again.
Ina godiya.
Wassalamu alaikum.